Rikici ya ɓarke bayan da G-Fresh ya saki matarsa. Faɗa ya kaure tsakanin Daddy Lola da Abdul 001. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu dai rikici ya ɓarke bayan da G-Fresh Kano State Material ya saki matarsa. A halin yanzu dai an hangi wani live bidiyo wanda a lokacin ne G-Fresh ya ƙaddamar da wannan saki. Masu sauraron mu, sannan za ku ji yanda rikici ya ɓarke tsakanin Daddy Lola da kuma Abdul 001. Bayan da dai Abdul ya fito fa a fusace, inda yake magana akan cewar wallahi babu uban da ya isa ya hana shi yin magana akan wannan yarinya da ta yi ɓatanci akan addinin Musulunci, wato Maryam Zul. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gani idan ku amara Allah. Kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Zan zage shi akan abin da ban sani ba. Haka ne Maryam, amma yana wasa da aure, mu gaya wa kanmu gaskiya Maryam. To Allah ya kyauta. Kun rabu ne? Eh wallahi. Shi fa rayuwar nan Humaira, kina ji na? Ki bar mutum da laifin shi da ya yi tsakanin shi da Ubangiji. Muddin mutum yana ibada, yana sallah, ko tsirara zai zo ya yi a social media. Wannan fa ba wai tsakanin mutum da mutum ba ne, tsakanin shi da Ubangijin shi ne. Abu a zalunce ka shine a ce Allah fa laifin da baya yafewa shine na tsakaninka da wani, kama wani abu ka cizguna mishi ko ka munana mishi ko ka je ka mishi wani abun da dai ba zai goge a zuciyar shi ba. So idan har baka nemi yafiyan shi ba, Allah baya yafe wannan. Amma na mu 'yan adam mu bar laifin mutum da zai yi tsakanin shi da Ubangijin shi. Ikon Allah. Wai Ummi ta ce ikon Allah. Me ya faru kika ce ikon Allah? What is happening? Ai rayuwar yanzun nan ba a ce wa mutum ya yi, ba a ce mishi ya bari, kowa ya san daidai. So duk abin da ya yi mai kyau da mara kyau duka tsakanin shi daga Allah ne. Duk abin da kuka ga ya faru a rayuwar nan to rubucecce ne tun daga sama, wallahi a rubuce ya zo. To kai kuma kai waye da baka isa ka tsallake jarabawanka ba? Shine like and share. Ba ku liking, ba ku sharing. Pick me off. Good morning, Abdulrahman. Morning.
Ai wallahi mutane su yi hankali.
Gaskiya sai a hankali, Allah dai ya kyauta.
Amin. Ke san yadda ba ku yi ku tsaya kun yaɗa kun baza kanku a cikin social media ba. Wallahi ba daɗi wani zai ji ba. An fi so kana yi.
A'a, ai su dama sun fi so su ji ana uwa ka ubanka.
An fi son haka, kin gane?
Har yayi alaikum dan Allah.
So that
Allah baki haƙuri kuma Allah ya baki miji na gari. Amin ya Allah. Kawai shine fatan da za ku mun, ba wai ku
Amin ya Allah.
Ba wai ku zage shi ba, ni bai min komai ba, ni da aka min abu ban zage shi ba.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Abdurrahman, ga sallaya nake.
Ina kwana?
Tashi lafiya.
Lafiya, ya gajiya? Maira.
Lafiya kalau Abdurrahman, ya aiki, ya gida?
Fatan ya Wannan kuma shi ya sani, Allah ya san zuciyar kowa ai. Ni fa kun gan ku ƴan comment, ku daina kawo min maganan da bai shafe ni ba. Bai shafe ta.
Ki bar su su yi ta yi, ba sai kin ba su ansa ba.
Ina wucewa.
Ba.
Salam wa alaikum salam yellow.
Ni da sun yi like ma live din yayi ƙarfi da Allah.
Shi ne ai abin da nake so, amma sai aukin magana ba wani.
Yi liking su yi sharing, live din yayi ƙarfi dan Allah.
Share guys, like and share.
Ina gifters suke haba ku kuma?
Ku yi min tagging ɗin sarkin munafukan nan. Wannan mai soya masan 2000 ya yi bidiyo yana nuna ma duniya shi yana yin sadaka. Sarkin magulmata. Namiji da gulma, bidiyo guda biyu da na yi maka kawai an cika min DM na daina biye maka. Ai kai bayan gulma ba abin da ka iya. A gemu iya gemu sai gulma.
Sha sha sha. Kamar yadda na gaya maka a can, an illiterate can speak good English. So karka dinga tunanin don kana wani turancin ka kana tunanin kana da wayo. Even an illiterate can speak good English. So ku saurari wannan voice ɗin kafin mu ci gaba.
A gaskiya ina mai baka hakuri, wallahi kanwata ce, har ga Allah, har ga Allah. Dan uwa, akwai wani abin da ya faru kwanan nan a game da ni da babana da family dina da dangina, ya faru a nan TikTok. Ina mai roƙonka don Allah, don girman Allah da kake gani, don girman manzon Allah, ina mai roƙonka ɗan uwa, ka rufa min asiri, ka taimaka min, ka shiga lamarina tsakanina da Zum. Don Allah na roƙe ka, ina mai roƙonka ɗan uwa, in ba kai zaka taimake ni ba, har ga Allah babu wanda zai taimake ni. Har ga Allah, har ga Allah, ina mai roƙonka ɗan uwa. Zan yi maka bayanin komai, amma duk abin da ya faru laifina ne, laifina ne, ba laifin kowa ba ne.
Wannan shine voice ɗin da ina jin voice ɗinta na farko ko na biyu wanda ta yi min tana bani hakuri akan na ba mai gida Zul haƙuri ya samu ya ma reply ɗinta a DM. Don kamar yadda na gaya muku kwanaki, in ta mai magana a that moment baya mata magana. Kuma kun san menene ya jawo attention ɗina akan ta? Wannan posting ɗin da na yi akan wannan church ɗin da Nana 88 ta saya ko ta yi hanya aka saya, wanda ya jawo cece ku ce lokacin za ta haɗa yaki, za ta yi kaza, Kiristoci za ta haɗa yaki da sauransu. Ka san su idan musulmai ya abu sun fi samun ƙarfin baki suna magana a kai. Sai na zo na kafe Nana 88, na kafa Pastor Mamman Mamman, na ce ai idan Pastor Mamman Mamman bai jawo yaki a arewa, Nana 88 ba za ta jawo yaki a arewa ba. So sai ita wannan yarinyar ta shiga, ita FC Baby ɗin nan, wata farnuwa kenan, ta shiga comment ina ta zage ni. Da ta zage ni sai na ce a wannan bai baiwar Allah nan ba ne da wanda take yawan tsalle-tsalle tana rangwada da sauransu, ai tana son mai gida Zul kuma tana son ta musulunta, kuma ta san ni yadda nake close da mai gida Zul, ta zo ta shiga comment section na ta zage ni. A lokacin daidai mai gida Zul yana live, sai na shiga live. Zan kuma dai idan na shiga live din shi, in dai ba wani program ne ya gayyace wani suke yi ba, har in ya gani ba na kai seconds zai ɗauko ni. Da ya ɗauko ni na ce to mai gida, wannan yarinyar nan da take wani tsalle-tsalle tana son ta musulunta tana son kaɗin ne, ina ganin akwai munafunci a tattare da ita, dan dai ta san ni, ta san ya nake da kai, kuma gashi abin da ya faru, ta shiga comment section ina ta zage ni. To ina jin a live ɗin nan a lokacin akwai yan leken asiri wayanda suka ji maganan, suna ji muna maganan nan da shi mai gida Zul, sai suka gudu suka je suka gaya mata ga abin da fa Abdul ya zo yana discussing da mai gida Zul. Sai ta zo ta bi da DM, yin ta zo ta tuttura min wayannan message din da one of them kenan na sa muku ɗin nan. Ta tuttura min tana ban haƙuri na ya haƙuri, yanzu haka mai gida Zul ya soka a live ma tana ta mishi magana yake ya amsa mata, ya yi haƙuri, ni ne kaɗai take ganin zan iya bashi haƙuri. Ba kina sa voice ba? Ki ci gaba da sa voice, ni ina da voice ɗinki ya fi a ƙirga a wayana. Kuma karki think sai karki gani kamar zaki yi forming smart, zaki je ki delete ɗinsu gaba ɗaya. Na riga da na screenshot ɗinsu na aje su a gefe. Ke voice ɗinki ma da kike sawa ai ba kya bari ya je ƙarshe. Da ki sa voice na 10 second ki cire, bara ki bari a je ƙarshe mu ji menene mai gida ya faɗa ba. Amma kar muke kallon ki, kar da wannan ɗan daudin da ya tare miki yake kare miki bayan nan saboda maula. An ga azumi ya zo, za a yi maula saboda a samu a tura kuɗi a abin nan, samu a tura mai kuɗaɗe. Zai sai zai yana so yin masan 3,000 2,000 yana raba wa mutane yana yin bidiyo. Sha sha sha, namiji da gulma. Always speak about what you know. Always speak about what you know. Ba idan Allah ya hore maka katon harshe kawai da kaga abu da aka dinga magana, abun da baka sani baka je kana faɗa. Kullun kai kenan a gulma, kullun kai kenan a gulma. Kai Allah wadar matanka tana ƙoƙari wallahi tallahi. Abun kunya na rantsi da Allah. Namiji da rangwada. Sha sha sha, wai kai zaka abun nan da ni. Kar nake kallon ka, in ka fasa, in ka fasa tsakanin da kai duk wanda ya fasa Allah ya tsine mu uwarsa. Dan bamban bamban buhun bura uba.
To masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga da yadda wannan rikici ya barke bayan da G-Fresh Kano State Material ya saki matarsa, inda a halin yanzu dai masana'antar TikTok ta ruɗe, ko kuma dai mu ce ta rikici. Masu sauraron mu, sai ku faɗa mana ra'ayoyinku akan wannan labaru.
Sannan kun ga yanda rikicin da ya ɓarke bayan da Abdul 001 ya fito yake magana akan cewar wallahi babu uban da ya isa ya hana shi yin magana akan Maryam Zul, yarinyar da ta yi ɓatanci akan addinin Musulunci, inda take magana akan cewar ta shigo cikin addinin Musulunci kuma ta fita, babu uban da ya isa ya mata magana ko kuma dai a hana ta. To a halin yanzu dai Daddy Lola yana bin goyon baya ko kuma dai yana bin bayan ita Maryam Zul. To a halin yanzu dai shi Abdul 001 ya fito ya ce babu uban da ya isa ya hana shi ya yi magana ko kuma dai ya caccake ta. Inda daga ƙarshe dai ita Maryam Zul ta biyo shi ta private, inda take magana akan cewar dan Allah ya yi haƙuri, insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Amma shi kuma Daddy Lola ya ɗauki abin da zafi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.